An kuɓutar da yara guda biyar da ake zargi an yi safarar su ya zuwa ƙasashen ƙetare. 'Yan jaridu na da muhimmiyar gudunmuwar da za su iya bayarwa, musamman yadda za a inganta tsaro a ƙasa. Al'ummar garin Rawayo sun buƙaci gwamnatin jihar Katsina da ta gina musu hanya zuwa garin Barci da ta haɗa su da ƙaramar hukumar mulki ta Kurfi. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. 'Yan takarar shugabannin ƙasar nan a jami'iyyun da ke Najeriya tare da 'yan majalisar dattawa da na wakilai, gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe an gudanar da wani taro na musamman yadda aka so a tabbatar da cewa kowannensu ya sanya hannu, musamman a lokacin da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe da bayan an kammala yaƙin neman zaɓe da kuma lokacin da ake gudanar da zaɓen na shekara ta 2027, ganin cewa a yi shi lafiya a kuma kammala shi lafiya. Wakilinmu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
'Yan takarar shugaban ƙasa, majalisar tarayya da gwamnonin jihohi da kuma shugabannin jam'iyyun siyasar da aka yi wa rajista a Najeriya sun hallara a cibiyar taron ƙasa ta Bola Ahmed Tinubu da ke Abuja domin sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta ƙasa gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. Kwamitin ƙasa na zaman lafiya ne ya shirya taron ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, tare da Bishop Matthew Hassan Kukah da Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Taron na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da gudanar da zaɓe cikin lumana, gaskiya da bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya, tare da ƙarfafa 'yan takara da jam'iyyun siyasa su guji duk wani nau'in tashin hankali kafin lokaci da kuma bayan zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya yaba ma hukumar nan da take yaƙi da cin hanci da kuma hana ta'annati da kuɗaɗen al'umma da aka fi saninta da EFCC. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da hukumar ta kai masa ziyara tare da sauran jami'an tsaro a fadar gwamnatin jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ta inganta dangantaka su da hukumar nan ta EFCC da ke garin Sokoton. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Wannan shirin na daga cikin wani cikakken bincike da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan a shiyoyin siyasa shida na Najeriya da nufin gano sabbin barazana da ke kunno kai da kuma ƙarfafa matakan daƙile hanyoyin da ake bi wajen samar da kuɗaɗen tallafawa ta'addanci.
I therefore urge all the relevant non-profit organizations in the state to extend.
Gwamna Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa ta himmatu wajen tallafawa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC da sauran hukumomin da abin ya shafa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma laifukan da suka shafi kuɗi. Ya tabbatar wa tawagar ƙwararrun EFCC cewa gwamnatin jihar za ta ba da cikakken haɗin kai, yana mai jaddada cewa gaskiya da riƙon amana da kuma kula da dukiyar jama'a cikin gaskiya na daga cikin manyan abubuwan da gwamnatin sa ta sa a gaba.
And it is indeed the reason why we are here today to
Tawagar ƙwararrun ta EFCC ta sake tabbatar da aniyar hukumar wajen ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar ta hanyar bayar da tallafin ƙwarewa da musayar bayanai da kuma inganta hanyoyin hukumomi na daƙile tare da yaƙi da laifukan kuɗaɗe. Tawagar ta jaddada cewa ingantaccen haɗin gwiwa da hukumomin jihohi na da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa riƙon amana da kuma kare dukiyar jama'a. Ana sa ran wannan bincike zai ƙara ƙarfafa ƙwarewar hukumomi da inganta riƙon amana tare da ƙarfafa matakan yaƙi da laifukan kuɗaɗe da kuma hanyoyin samar da kuɗaɗen tallafawa ta'addanci. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris ya ce an gabatar mai da wasu yara waɗanda aka fitar da su ya zuwa ƙasashen ƙetare, wanda tuni aka miƙa yaran ya zuwa iyayensu na asali 'yan asalin jihar Kebbi. Gwamnan, wanda ya sami wakilcin mataimakinsa Umar Abubakar Tafida, ya ce hukumar da take yaƙi da safarar mutane zai ci gaba da bata goyon baya don ganin cewa an magance wannan mummunar ɗabi'ar a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Wakilinmu Abubakar Garba Diji na da ci gaban labarin.
Gwamna Nasir Idris, wanda mataimakinsa Umar Abubakar Tafi da ya wakilta, ya bayyana wannan lamarin a matsayin abu mai zafi wanda ke buƙatar iyaye da al'ummomi su kasance masu taka tsantsan wajen kare yara daga fataucin mutane da cin zarafinsu. Ya yaba wa hukumar NAPTIP kan ƙoƙarinta na yaƙi da fataucin mutane, sannan ya yi alkawarin ci gaba da tallafawa gwamnatin jihar don baiwa hukumar damar aiwatar da aikinta yadda ya kamata. Tun daga farko, kwamandan NAPTIP a jihar Kebbi, Misbahu Iya Ƙaura, ya ce hukumar ta gano wata hanyar safarar mutane da ake zargi ana aiki da ita a faɗin jihohin Kebbi, Zamfara, Niger da kuma Edo. Ya bayyana cewa an kama yara biyar waɗanda suka ƙunshi maza uku da mata biyu a Zamfara, yayin da ake jigilar su zuwa Edo ta hanyar bayanan sirri da aka tattara tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaron ƙasa. Kwamandan ya yi kira da a ci gaba da wayar da kan jama'a a faɗin jihar, musamman tsakanin sarakunan gargajiya, iyaye, shugabannin addinai da sauran masu ruwa da tsaki, domin wayar da kan jama'a game da illolin da ke tattare da safarar mutane da kuma cin zarafinsu. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarun NTA.
Kafafen yada labarai na da muhimmiyar gudunmuwar da za su iya badawa yadda za su daƙile harkokin nan na rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa. Kafafen yada labaran, sakamakon inganta sahihanin labaransu game da bayar da rahotannin gaskiya, shine zai tabbatar da kyawun aikinsu da kuma daƙile sahihancin labaran ƙarya game da na ƙanzon kurege a ƙasa baki ɗaya. An bayyana haka ne a lokacin da ake karrama wasu daga cikin muhimman mutane wanda suka bayar da tasu gudunmuwa a ƙasa baki ɗaya, tare da jan hankali ga manema labaran da su riƙa bayar da sahihanin labarai wanda za a wanzar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Sabon tsarin inganta haraji wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar na da zummar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Wannan na ɗaya daga cikin batutuwan da aka tattauna a wani shiri na musamman wanda ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello suka shirya a cikin jami'ar da ke Zaria. Wakilinmu Lawal Sallau Inuwa na da ci gaban labarin.
Da taken "Makomar Haraji a Arewacin Najeriya: Sauye-sauye, Ƙirƙire-ƙirƙire da Sauyin Tattalin Arziki", taron ya mayar da hankali kan tasirin haraji a ƙasar. Ya kuma zama wani wuri na tattauna ƙalubalen tattara kuɗaɗen shiga a Arewacin Najeriya. Masu ruwa da tsaki sun danganta hakan ne da yawaitar kasuwancin da ba a yi wa rajista ba, wanda ya kai kimanin kaso 70 cikin 100, da kuma rashin cikakken wayar da kai ga al'umma. A cikin jawabin da ya gabatar mai taken "Ƙirƙire-ƙirƙire a haraji matsayin abin da zai kawo sauyi", Lawal Muhammad ya ce ƙirƙire-ƙirƙire sun rage kuɗin gudanarwa tare da inganta tsaro a tsarin tattara kuɗaɗen shiga.
Kamata a samu yadda za a yi ya zama cewa duk wanda yake da sana'a ko kasuwanci ko yana noma, ya zama cewa ko dai an yi including ɗinsu financially, shine suna aiki da wani manhaja na banki ko kuma sun zama registered a banki, yadda za a iya samun bayanai na kasuwanci ko sana'an da suke yi na shiga da fitan kuɗi, yadda za a iya tantancewa nawa ne harajin da ya kama su biya.
Masana sun jaddada cewa yin rijistar kasuwanci a Najeriya, musamman a yankin Arewa, zai inganta tattara kuɗaɗen shiga, ba da damar sana'o'i da kuma samar da ƙarin ayyukan yi. Daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
To a dakace mu domin a amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Ga saƙon ambasada Aisha Tsanin.
Ƙungiyar kula da ci gaban tattalin arzikin mata, wato WIFE, a ƙarƙashin jagorancin ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u, na farin cikin gayyata al'umma zuwa wajen gagarumin taron gudanar da addu'o'i ga ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Babbar baƙuwa ta musamman, Sanata Oluremi Tinubu, uwar gidan shugaban ƙasa. Mai masaukin baƙi, Farfesa Nentawe Yilwatda Goshwe, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Manyan baƙi na musamman, uwar gidan shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Ekaette Udoma Godswill Akpabio, da Hajiya Fatima Abbas Tajuddin, uwar gidan shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, da Hajiya Laila Barau Jibrin, uwar gidan mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, da shugaban mata ta jam'iyyar APC Dr. Mary Alile, da ministan al'amuran mata Hajiya Iman Ibrahim, da uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Radda.
Uban taro, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Uwar taro kuma uwar ƙungiya, Hajiya Asma'u Abdulaziz Yari, uwar gidan Sanata Abdulaziz Yari kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Malaman addinin Musulunci da na Kirista za su gudanar da addu'o'i a lokacin. Sauran manyan malamai da za su gudanar da addu'o'i sun haɗa da Sheikh Khalifa Ibrahim Dahiru Bauchi da Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya, da Sheikh Bala Lau. Za a gudanar da bikin a ranar Alhamis 20 ga watan Agusta na shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10 na safe a babban ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke nan birnin tarayya Abuja. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar WIFE, Ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u. Allah ya ba da ikon halarta. Amin.
Of the happiest Women Initiative are proud of you, Mama Remi.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Al'ummar garin Rayo da ke karamar hukumar mulki ta Kurfi da ke jihar Katsina sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina ta gyara hanyar nan da ta haɗa su da karamar hukumar mulki ta Kurfi da ke cikin jihar Katsina sakamakon lalacewa da ta yi. Wakilinmu Habib Hussein ya rubuto cewa hanyar tana buƙatar a sabunta ta sakamakon zaizaya da ta samu sakamakon ruwan da ake samu kamar da bakin ƙwarya. Wakilin namu na da ci gaban labarin.
Wannan gari shine garin Rawayau, wanda yake kusan da nisan kilomita 55 daga birnin Katsina, wanda kuma yana yankin kudanci na ita wannan jiha ta Katsina. A wannan gari yana da al'umma da adadinsu akalla kiyasi ya bayyana cewa sun haura mutum 10,000, wanda kuma da yawa daga cikin al'ummar wannan yanki sun kasance manoma. Wannan gari na da ingantaccen cibiyar kula da lafiya, makarantar firamare da kuma sakandare. Sai dai babban abin da ya haɗa wannan gari da cikin ƙaramar hukumar Kurfi da sauran yankuna shine titin da ake da shi wanda ya ratsa waɗannan garuruwa, wanda da yawa daga cikin al'ummar yankin suka dogara da shi domin safarar amfanin gonarsu zuwa kasuwanni da kuma sauran harkoki na kasuwanci. Wannan titi na fama da barazana ta zaizayar ƙasa, inda ruwa ya zaizaye sassa na titin, wanda a hankali yake ƙoƙarin datse titin. Idan har dai ba a ɗauki matakin gaggawa ba, al'ummar wannan yankin na cikin barazana, inda akwai barazanar za a iya datse su daga cikin sauran al'umma, wanda hakan ke iya kasancewa tarnaƙi wajen samun kulawar lafiya, ilimi da kuma harkokin kasuwanci.
A zo a gyara wannan gada cikin gaggawa domin emergency aiki take buƙata, domin idan aka samu matsalar yanke wannan abun ga ma'amalolin ilimin zamani ya da baya, noma da kiwo duk akwai barazana ga wannan gada, domin gada ce mai mahimmanci sosai.
To amma in aka ce ba ta daɗa, ai ina zance, ai ba a jin daɗi da. To ana bin ana zuwa kasuwanni na nesa da na kusa duka, muna jin daɗin ta. To muna neman alfarma Allah taimaka, a taimaka mu a gyara mu hanya.
Idan aka yi wannan hanyar, za ta ƙara ƙwarin gwiwa akan wannan gari da mutanen gari. Abin da ake ciki na a taimaka ma gwamnati ta kai inda take son ta kai, za a yi shi cikin gaugawa.
Shugabannin al'umma a wannan yanki sun yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na su kawo musu ɗaukin gaggawa domin ceto wannan hanya, inda suka ce hakika lalacewar wannan titi zai haifar musu da matsala matuƙa.
Muna kira ga gwamnatin jiha ta kawo ɗauki na gaugawa domin a gyara mamu wannan hanya. Kuma duk abin da gwamnati ke neman gudunmawa, a tsaye muke muna yi. To saboda haka gwamnati muna kira gare ta da Allah ta diba wannan korafi namu da gaggawa a taimake mu.
Muna masu miko kukanmu ga wannan gwamnati mai albarka da a taimake mu a zo kahin a ce al'amarin nan ya wuce inda yake a yanzu. Muna neman da Allah a kawo mana ɗauki ga wannan hanya tamu. Kamar yadda kuke gani, baya ga wannan hanyar duk irin ta yi ramu, babu dai daɗin bi.
Ga al'ummar wannan yanki na Rawayau, wannan titi ba wai ya kasance titi ne na kawai harkar sufuri kawai ba, titi ne wanda yake taimaka musu wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, musamman ta abin da ya shafi harkar samun kulawa ta lafiya, neman ilimi da kuma harkoki na neman tattalin arziki. Wannan ya sa al'ummar yankin suke ta kiraye-kiraye na ganin cewa an kawo ɗauki kafin wannan waje ya yanke, wanda in har wannan waje ya yanke zai zamo ya keɓe wannan al'umma daga sauran sassa na wannan jiha. Daga Rawayau da ke yankin ƙaramar hukumar Kurfi a jihar Katsina, Habib Hussein, labaran NTA.
An bayyana nonon uwa na ɗaya daga cikin sinadarai da suke ƙara kaifin basira gami da inganta lafiya tare da hana cututtuka su ƙara kamuwa da ƙananan yara. An bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki a wani asibitin lafiya a matakin farko na garin Bamaina da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kudu a jihar Jigawa. Wakiliyanmu Kamila Muhammad Lawal na da ci gaban labarin.
Masu jawabi sun jaddada mahimmancin fara shayar da jariri nonon uwa nan take bayan haihuwa da kuma shayar da jariri nono zalla na tsawon watanni 6 na farko. Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun buƙaci al'umma da su taimaka wajen wayar da kan jama'a game da muhimmancin shayar da jariri nonon uwa, musamman mazauna yankunan karkara.
Da na ga mutane, an gayyaci mutane sun karɓa kuma sun zo, an ɗan binciki mutane akan waɗanda suke zuwa asibiti, aka ba su shawarwari akan wannan nono zalla zuwa wata 6. Sun ba da bayanai yadda yaransu suka girma, suka karɓa abin hannu biyu, yaransu suka yi hakan kuma ya zamto an samu nasara sosai. Sa'an daga cikinsu akwai waɗanda su sun ba da labarin yaransu da tun da suna ba da nono zalla, ya kasance ma yara a makaranta suna cikin waɗanda suke da ƙoƙari sosai. Hakan ya ba da dama waɗansu daga cikin waɗanda suka zo, abin ya ba su sha'awa, suka ji cewa su ma lallai in sun koma za su ci gaba da yin wannan abun, tunda da ƙarancin sani ne ko kuma da an gaya musu ba su yadda ba. Amma tun daga wasu sun zo sun shaida, kuma 'yan uwansu ne na wannan community, sun tabbatar wannan abu ne mai amfani.
Haka kuma an gabatar da wasan kwaikwayo mai ilmantarwa wanda ya yi nuni da mahimmancin shayar da jarirai nonon uwa da kuma amfaninsa ga mata da yara.
Ya yanzu ya za a yi da ayyukan ne? Ayyukan sun mun yawa, ga wanke wanke ban yi sa ba, ga wanki ban yi ba, ga girkin ma ban mana ba, yanzu ya zan yi?
Aisha, gidan nan namu ne, daga ni sai ke. Ki shayar da yaron nan yayi bacci. Ki yi mana ɗan ɗumaman nan ne kuma yanzu wanke wanke nan tarkato musu. Ki koma gurin wanke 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 wanke.
Akan shayar da yaro nono zalla ba tare da ruwa ba. Mu mun yi shi, muna ganin sa, kuma mun yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Da yaran da ake bewa ruwa da waɗanda ba a bewa, lafiyarsu ba za ta zo ɗaya ba.
Fahimtar abu shi yake jawowa mutane ba sa gane shi. Shin shayarwa, an ce ka shayar, da yanda za ka shayar ɗin, idan baka iya ba sai a samu kuskure. In ka samu kana samun kuskuren, sai ka ce wannan abin ƙarya ne. To amma idan baka gane ba, ka tambayi masana lafiya ko kuma wanda suka fahimci abun don ka gane yadda abin yake, ka ci gaba da shi, domin abu ne mai kyau.
Taken bikin na bana shine alkawarin al'ummarmu na samar da kyakkyawan farkon rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Kamila Muhammad Lawan.
Masu ruwa da tsaki a kan kiwon lafiya sun amince yadda za a ƙara tattara bayanai a kan yadda za a ƙara inganta kiwon lafiya, kamar haihuwa ta mata masu juna biyu, jarirai, ƙananan yara da sauran makamantansu. Wakiliyarmu Sabira Aliyu na da ci gaban labarin.
Juya bayanan kiwon lafiya zuwa bayanan da za su taimaka wajen yanke shawara kan lafiyar mata masu juna biyu da jarirai da yara ƙanana da abinci mai gina jiki na iya zama aiki mai wahala ga masu ruwa da tsaki. Haka kuma samar da katunan maki da ke nuna yadda ake samun ci gaba na iya zama aiki mai matuƙar wuya. To sai dai yanzu fasahar zamani ta kawo mafita ta hanyar wani tsarin kwamfuta mai suna FAST, inda ake ɗaukan bayanan kiwon lafiya daga tsarin DHIS. Bayan haka yana amfani da fasahar basirar AI, wato fasahar zamani, wajen nazarin bayanai da kuma bayyana abin da bayanan suke nufi. A baya, Abuja ce kaɗai ke amfani da wannan tsari, amma a yanzu jihar Kaduna ta zama jiha ta biyu a Najeriya da ta fara amfani da wannan tsari.
Abu kamar su awon ciki ɗin nan da kuma mata da suke zuwa bayan sun haihu su je asibiti a duba su, postnatal kenan, za ki ga yawanci su ne a jikin wannan abun.
Ga shi wannan tsarin da aka kawo mana yanzu zai sauƙaƙa mana wajen nazartan ayyukan da muke yi a asibitocinmu cikin lokaci ƙanƙani.
Tun lokacin da aka fara amfani da fasahar a Najeriya a shekarar 2024, ƙungiyar Results for Development ce ke aiwatar da shirin tare da haɗin gwiwar Ma'aikatar Lafiya da Jin Daɗin Jama'a ta Tarayya. An samu tallafin shirin ne daga Global Financing Facility. Baya ga Najeriya, Ana samun amfani da fasahar a ƙasashe 25 na duniya. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Daga yadda za a ƙara inganta alƙaluma game da sabanta su, musamman yadda za a ƙara bunƙasa kiwon lafiya a matakin farko, sai fagenmu na labarin wasanni.
Ƙungiyar Ranchers Bees ta samu gurbi a wasan kusa da na ƙarshe na gasar sharan fage gabanin soma kakar wasan bana ta Gusau Ahlan bayan ta doke Basira FC a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Ƙungiyoyin biyu sun fafata sosai, inda suka tashi kunnen doki da ci 1-1. A bugun daga kai sai mai tsaron ragan, Ranchers Bees ta samu nasara da ci 7 a kan shidan da Basira FC ta samu, inda ta samu tikitinta na buga wasan 'yan hudun ƙarshe. Wannan nasara ta ƙara ma ƙungiyar ƙarfin gwiwa yayin da take ci gaba da shirye-shiryenta gabanin soma kakar bana. A yanzu Ranchers Bees ɗin za ta mayar da hankali ne kan ƙoshin lafiya da kuzarin 'yan wasanta tare da ci gaba da tantance su gabanin soma kakar da kuma ci gaba da wannan gasa da ake bugawa. Muhammad Isa Aliyu daga fagen wasanni.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare tare da abokin aiki na Ahmad Umar Kudan. Ahmad Umar Kudan, idan ka shirya, gare ka.
Madalla Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Mata da dama a Dimokuraɗiyyar Congo sun daina zuwa awo a sakamakon cutar Ebola. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetaren kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. A kudancin ƙasar Congo, tsoron kamuwa da cutar Ebola na hana mata masu juna biyu zuwa asibiti domin yin awo, yayin da masana kiwon lafiya ke gargaɗin cewa lamarin kan jefa mata cikin mawuyacin hali. Sun ce rashin zuwa asibitin zai hana gano wasu matsaloli masu nasaba da juna biyu a kan lokaci, wanda hakan ke zama haɗari ga matan. Asusun kula da lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a wata ƙididdiga da ya fitar na nuna cewa mutuwar mata masu juna biyu a kowane mako ya ƙaru daga kashi 3.1 zuwa kashi 5.8. Jambiti Ishara, wata mai sabuwar haihuwa, ta bayyana cewa suna kusa da wani asibiti da ake kula da masu fama da cutar Ebola, inda suka ga mutane da dama sun mutu a sakamakon cutar. Ishara ta haihu cikin ƙoshin lafiya kuma tana kula da jaririnta, amma mata da dama suna ƙauracewa zuwa asibitin. Ƙididdigar lafiya ta ƙasar na nuna cewa mace-macen da ake samu a cibiyoyin kula da lafiya ya ƙaru, wanda ke nuna cewa mutane na gudun zuwa asibiti domin samun kula da lafiya. Lokacin makaranta ne a Khartoum da ke ƙasar Sudan, inda yara ke shiga ajujuwa domin samun darasi bayan zaman lafiya ya inganta, tare da samun malamai da ke koya wa yara karatun. Wannan matar ta bayyana cewa ɗalibansu da dama sun gudu sakamakon yaƙi da ake fama da shi, amma suna ci gaba da ƙoƙari domin taimakawa ɗaliban wajen samun ilimi. Hukumomi a ƙasar Sudan na ƙoƙarin sake gina makarantu a daidai lokacin da inganta tsarin ilimin ƙasar Sudan zai ɗauki lokaci. Ɗaliban ƙasar na fama da matsalar fahimtar karatu sakamakon damuwa da yaƙin ƙasar ya haifar musu. Sai dai ga iyayen da ke gudun hijira, tura yara zuwa makarantu zai zama wani babban nauyi a gare su. Tun lokacin da aka fara yaƙi a ƙasar Sudan a watan Afrilun shekara ta 2023, miliyoyin mutane ne suka rasa matsugunansu, yayin da yara da dama suka ƙauracewa makarantu. Ƙarshen rahoton kenan. To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci, Shehu Abubakar, gare ka.
To a gaida Ahmad Umar Kudan, sai kuma fagenmu na hasashen yanayi.
Duka abin da ya sauwa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.